Ku zaɓin ku.
Ni kuma na yi alƙawarin zan ci gaba da zama da Hajara har ƙarshen rayuwarta a haka, kuma ba zan taɓa juya mata baya ba ko na tada mata maganar ba. Godiya sosai Labaran ya fara yi masu. Anwar da Raihana kuwa tausayin abbansu suke ji, shi kenan yanzu haka zai haɗa ƙazantar wani da halak ɗin shi. Idan wancan yana da wata cuta shi kenan zai kwasa kuma ya goge ma mominsu, ai kuwa da sakel. Ba su gama wannan tunanin ba suka ji Alhaji yana faɗin, sai dai akwai abu ɗaya da zan yi, kuma zan yi shi ne kamar yadda addini ya tanadar mana. A yanzu Hajara ta shiga cikin sahun da za ta yi istibra'i, kuma addini ya hana mutum ya yi ban ruwa a shukar wani, ma'ana ya kwanta da matar da wani ya kwanta da ita ba tare da ta tsarkaka ba, duk da ba da son ranta hakan ya faru da ita ba, kuma duk da ba mu da tabbacin za ta ɗauki ciki ko ba za ta ɗauka ba, amma duk da haka za mu yi yadda addini ya tanadar. Hajara za ta ci gaba da zama a gidan nan har ta yi istibra'i, wato za ta yi jini uku kafin na fara kusantar ta a matsayin matata. Idan kuma ciki ya shiga jikinta to dole mu jira ta haihu kafin na kusance ta, domin kada mu aikata kuskure. Na san akwai damuwa da ciwo a gare ta, amma yin hakan shi zai fitar da mu daga zargi. Sannan dole za a duba ta nan da wata ɗaya domin a tabbatar da lafiyarta. Ka san yadda wannan cututtukan suka yi yawa, bare kuma ba a san iya mutanen da ya kusanta ba. Kada wannan abun ya dame ka, ko da a ce Hajara ta samu wata cuta ba zan guje ta ba. Idan ta samu ciki kuma zan riƙe shi tamkar ɗana. Babu wanda zai ji wannan sirrin a bakina sai dai a bakin wani. Idan kuma Allah ya sa ba ta da ko ɗaya daga abin da na faɗa, shi kenan sai mu ci gaba da zaman aurenmu. Ina fatan wannan abu ba zai dame ka ba. Jinjina kai Labaran yayi yana hawaye ya ce, lallai Alhaji kai adali ne, ba kowa ne zai iya abin da ka yi ba. Mun gode da wannan alfarmar, kuma wallahi har cikin raina ban ji komai ba, domin mu ne ka taimakawa, kuma insha Allahu za ka same mu masu maka biyayya. Cikin kuka Momi ta ce, insha Allahu babu wanda zai tona wannan sirrin. Za mu riƙe Hajara da amana ba tare da wata tsangwama ba. Fatan Allah ya kare ta da kamuwa da kowace irin cuta. Allah kuma ya saka mata domin an cuci marainiyar Allah. Alhaji ya ce amin, tashi mu je na ga halin da take ciki sai ku gyara ta. Ga Raihana nan, duk wani taimako da take buƙata za ta iya mata, ba sai an je asibiti ba. Anwar da Labaran ku je ku kwanta, insha Allahu babu abin da zai sake faruwa. Babu wasu 'yan sanda da zan faɗa ma, domin yin hakan tonon asiri ne, kawai mu bar su da Allah. Tashi Anwar yayi yana hamdala a ranshi, sai yanzu hankalin shi ya kwanta jin bayanin abbansu. Sallama yayi musu suka fita shi da Labaran. Momi kuwa ciki suka shiga, suna zuwa suka iske ta yadda suka bar ta, domin ita ma Baba Salamai fitowa ta yi ta ji bayanin Alhaji. Kasa ƙarasawa Alhaji ya yi, hakan ya sa ya fita ya bar su yana faɗin su yi mata abin da ya kamata. Haka suka kama ta zuwa banɗaki, sosai suka kimtsa ta suka gasa ta. Baba Salamai ta cire zanin gadon, Raihana ta ɗauko wani ta shimfiɗa. Kayan aiki ta ɗauko ta zo ta duba Hajara ta ga ko za ta mata ɗinki. Cikin ikon Allah ma babu wani ɗinki da za a yi mata. Magunguna kawai ta bata ta sha ta kwanta. Nan Momi ta yi ta bata haƙuri kafin suka fita. Raihana kuwa haka kawai zuciyarta take wani irin tunani. Saurin kawar da tunanin ta yi ta shige ɗaki. Washe gari da safe sai da wasu maƙwabtan Alhaji suka tambaye shi wai sun ji alamun ɓarayi a unguwar, ko gidan shi suka shiga. Alhaji ya ce a'a ba su shiga ba. Da haka aka bar maganar, kowa ya ce ba su samu sa'ar shiga gidan kowa ba kenan. Mummy kuwa haka ta sa Baba Salamai ta sake yi ma Hajara wanka ta gasa ta kafin ta ci abinci, ta sha magani ta sake kwanciya. Gaba ɗaya gidan Kowa jikinsa a sanyaye yake, abinci ma da ƙyar suka ci. Bayan da Hajara ta farka, haka Alhaji da Momi suka shiga. Tana ganin shi ta fashe da kuka. Nan Momi ta lallashe ta, haka ta yi mata bayanin da Alhaji ya yi jiya. Godiya ta yi masa sai kuka take. Haka Momi ta fito ta bar su, Alhaji yana sake bata haƙuri. Haka 'yan ganin amarya suka riƙa zuwa. Sosai Hajara ta daure ta saki jikinta, don Momi ta ce kada ta bari kowa ya fahimci halin da take ciki. Wasu kuwa idan suka ga idonta sai su ce amarya ta shiga sahun manya. Haka dai suka ci gaba da zaman su, sosai suke kula da Hajara. Sam Alhaji baya kwana a ɗakinta, kuma Momi ma bata kwana a ɗakin shi. A cewar ta sai yayi kwana 7 sannan. Kowa ɗakin shi yake kwana. Sosai Hajara take girmama Momi kamar ita ce mahaifiyarta. Hakan da take yi ya sa ta shiga ran Raihana da Anwar. Ana cikin haka Shabbak ya bugo waya yana hanya. Sosai suka yi farin cikin dawowar da zai yi. A ɓangaren su Fawwaz, bayan su Fawwaz sun dawo, ya je ya ɗauko Falak. Yana shiga gidan ta hango shi, ita da Khalid har rige-rigen tarbo shi suke yi. Ummanta da Abba da suke zaune sai dariya suke masu. Abba ya ce, zan ga ranar da Falak za ta girma. Bayan ya gama gaishe su, ya faɗa musu irin nasarar da ya samu, sannan kuma ya faɗa musu tun daga can an yi masa ƙarin matsayi. Sosai suka ji daɗi, a nan suka yi masa addu'a. Tsarabar su ya ba su, ya ja Khalid ya nufi gidansu. Don haka yake yi idan ya zo sai ya fara gaishe da su Abba kafin ya shiga wajen Ammin shi. Har Falak za ta bi shi, Umma ta buga mata harara, dole ta koma ciki. Sosai su Dadi suka ji daɗin wannan ƙarin matsayin da aka yi ma Fawwaz. Mima da take gefe ita ma ta zo tarbar shi ta ce, yaya gaskiya ka fara aiki da ƙafar dama a kamfanin ku. Fawwaz ya ce, wallahi Mima, yallaɓai ne kawai yake sona. Dadi ya ce, duk da haka har da kyawawan halayyanka ya sa kai saurin karɓuwa. Don haka ka ci gaba akan yadda kake yi. Ammi ta ce, wannan haka yake. Fatanmu dai Allah ya kare ka daga sharrin mahassada. Fawwaz ya ce amin. Tsarabar su ya ba su, ya miƙa ma Mima nata da na yaranta. Sosai ta yi mashi godiya. Haka ya je ya ɗauki su Falak suka koma gidansu. Bayan Fawwaz ya gama cin abincin dare, ya wuce ɗaki ya yi wanka ya sha kaya masu matuƙar kyau da tsada. Sosai suka yi masa kyau kamar wani ango. Yana fitowa sai ƙamshi yake, suka haɗa ido da Falak wadda take zaune tana ta ƙoƙarin sa Khalisat bacci. Yayin da Khalid yake kwance a gefenta yana bacci. Baki ta saki tana kallon Fawwaz cike da mamaki. Matsowa yayi ya rufe mata baki yana faɗin, wannan kallon fa kamar yau kika fara gani na? Saurin ɗaura fuska ta yi tana faɗin, ai na ga ka fito da alamar fita. Kuma wannan kwalliyar duk ta zuwa ina ce? Ni dai na san tunda muka yi aure baka zuwa ko ina daidai wannan lokacin. Idan ma zaka fita to baka irin wannan kwalliyar. Don haka ka faɗa mani ina inda zaka je. Ɗaura fuska Fawwaz ya yi yana faɗin, yaushe kika raina ni har haka Falak? Sake kallon shi ta yi cike da mamaki. Gyara tsayuwa yayi yana kallon agogon hannun shi ya ce, na ɗauka ni ne ya kamata na riƙa maki irin wannan tambayoyi idan zaki fita ai. Ƙwalla ne suka ciko idon Falak. Aje Khalisat ta yi ta miƙe tana faɗin, wallahi ba kai ba ne sweetheart. Wallahi Germany ta canza mana kai. Daga tambaya sai abu ya zama laifi. Ai ina ganin ban yi laifi ba don kawai na tambayi abin da ban taɓa gani ba. Murmushi Fawwaz ya yi yana faɗin, haka ne, baki yi laifi ba, amma yanayin yadda kika yi maganar baki sa basira da hikima a cikinta ba, shi yasa ni ma na miki haka. Hannu ta sa tana goge idonta ta ce, to ka yi haƙuri, ina za ka je? Tausayi ta bashi, hakan ya sa ya jawo ta ya rungume ta yana faɗin, ba na ce miki an ƙara mana matsayi ba? Kai ta ɗaga masa, kallon ta yi yana faɗin, yanzu nauyi ya hau kaina, don haka yanzu dole zan riƙa fita da daddare zuwa kamfani domin akwai mutanen da za mu riƙa zama da su kamar wannan lokacin muna lissafin wasu kuɗaɗe da su. Kin san da rana ba zai yiwu ba saboda aiki, shi yasa muka saka.
Wannan lokacin, amma ba daɗewa za mu riƙa yi ba, ba zai wuce mintuna 30 zuwa 40 ba. Murmushi Falak ta yi tana faɗin, har ka sa hankalina ya kwanta. Ai na ɗauka wajen wata za ka je. Murmushi ya yi ya ce, haba sweetheart, don zan je wajen wata sai na yi wannan kwalliyar? Kin san aiki a cikin mutane manya haka yake. Idan ana gani na bana shigar alfarma yanzu za a riƙa raina ni. Kuma na san ba za ki so a ce an raina maki miji ba ko? Kai ta ɗaga. Murmushi yayi ya ce, shi yasa ni ma ba zan bari a raina ni ba. Kuma kin ga yanzu an ƙara mani matsayi, dole na riƙa kece raini ko? Murmushi ta yi ta ce, sosai ma, domin na fi so duk inda mijina ya shiga a cikin taron maza ya zama zakara. Murmushi yayi ya ce, yauwa sweetheart, don haka ki je ki kwanta kafin na dawo, kin ji? Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya.